Tunatar da ku cewa motocin rundunar sojojin ƙasar Faransa 90 ne masu zanga-zangar suka tsare tsawon kwanaki da dama a garin Tera, a zanga-zangar da mutane uku suka rasu, 17 suka ji rauni. Wannan ita ce karo na uku da al'ummar ƙasar Nijar ke gudanar da zanga-zangar hana wucewar rundunar sojojin ƙasar Faransa.
Mun kuma ji ta bakin tsohon ministan tsaron ƙasar kuma ɗan majalisar dokoki, wato Kalla Muntari, akan lamarin.
Shi wannan abu akwai ayoyin tambaya wanda ya kamata a yi bisa gare shi: me ya kawo shi, suwa sun ka haddasa shi, da me sun ka haddasa shi? Ni na san ana iya gwadin kyama ga bako wanda ya ratso ƙasar ku. Mun taɓa yin shi, ba Armée française ba, sojojin horon shi ba, président na horon shi gaba ɗaya, Pompidou, nan ƙasar ya zo aka gwada mashi kyama wadda take ta 'yan ƙasa ce masu kishin ƙasarsu wanda ke son su ƙare da mulkin mallaka da mulkin danniya. Amma abu ne wanda ake yi cikin husa'a da hikima ake yin shi. Ka zo ga hanya ku jera, in kun kai dubu nawa, tankoki su biyo gaban ku, kuna kuwa, kuna zaki, duk kuna ewan. An yarda ku yi haka, kun nuna bakin cikin ku, kun nuna kyamar ku. Amma har yanzu ni ban taɓa ganewa ba kakane za a yi horar hula ya zo ya jira ga hanya, tankoki na biyowa, ya ce ba a wucewa, ya yi ƙaƙa hana, ko kuma ya zanki ɗaukar bududuwa ko butuluka da isansu ciki yana jehawa cikin motocin soji don su kama da wuta, don su toye. Na san abu ne wanda an kasa jahilai sun kai da niyyar irin waga ta faru. Kwaleji cikin naɗi da shi soja ai ba polis ba ne, polis ne da kayan kwanta ce a gare shi. Aka sa waɗannan yaran cikin jahilci su tarbi soji. To in kun mace musu riƙa za su yi da kansu, dole sai sun yi unhwani da kayansu na yaƙi, tunda su ne.